Ke ya muka da ke? Ki shiga mota mu tafi. Ok. Kin karɓi kuɗin su ko? Ban gaya miki cewar duk abin da kike so ki neme ni ba, ko kuma ki tambaye ni ba, ko kuma ki kira ni ba? Ko ban gaya miki ba? Nawa za su baki? Nawa kike da shi gaba ki ɗaya? Nawa studio suke da shi? So please. Salamu alaikum jama'a, sunana dai Isa Adam kamar yadda kuka sani, waɗansu kuma suna sani na da Presdo.
So tsakanin Isa da kuma Feroz Khan da kuma Presdo, wanne ka fi so a kira ka da shi?
Eh, a zahirin gaskiya ka san dai duk duniya kowa ya fi so a kira shi da sunansa na yanka, wato Isa Adam. Wancan dai sunaye ne kawai da aka tsinta a hanya, waɗansu kuma shi Feroz Khan a hanya na tsince shi, shi kuma Presdo na tsince shi ne sakamakon wani fim da muke yi, Labari Na.
Feroz Khan, a ina ka tsinci wannan suna?
To, babban magana. Shi dai Feroz Khan na tsince shi ne sakamakon wani fim da shi asalin Feroz Khan ɗin ɗan Indiya ya yi, suka wani fim shi da su Mogambo. Ya yi wani aski ne ma sai na je ne irin askin lokacin da na kalli fim ɗin. Shi ne da an gani sai a ce kun gan shi kamar Feroz Khan ɗin gaske. Shi ne a nan shi kenan wannan suna ya bi ni saboda kallon Indian film.
Kai fans ɗin Feroz Khan ne ko kuma kawai dai dalilin wannan askin ne?
Ni ba fans ɗin Feroz Khan ba ne, kawai dai dalilin wannan askin da ya yi ne ni ma na yi, shi ne kawai ake ce min Feroz Khan a wannan lokacin, da kuma yawan kallon Indian film da nake yi a wannan lokacin.
To, idan na fahimci ka, kallon India da ka riƙa yi, ina ga shine janyo kenan za mu iya ce janyo ra'ayinka ga cewa ka zama jarumi?
A'a, kallon Indiya ba shi ba ne, kawai ni dai rawa da na koya ne kuma na ga babu inda ya kamata na riƙa yin ta a gani sai a ɓangaren Kannywood, a ɓangaren fim. Muna ta so, tunda mu dai mun iya rawa, mu huɗu ne, mu shida ne abokananmu. To duka mu mun iya rawa amma ba mu san inda za mu je mu riƙa yi ba. Sai da mu je gidan rawa mu yi rawa, sai kuma burin mu a kira mu a Hausa Film Industry a lokacin, a kira mu a Kannywood mu zo mu yi rawa, mu ko mu yi background dance ma, mu yi 'yan rawa na bayan fage. Mu yi ko a biya mu ko kar a biya mu ba ruwan mu, ko burin mu dai a saka mu.
Wane shekara kenan wannan abu?
Gaskiya aƙalla ba ƙasar ba za a yi kamar shekara 18 zuwa 17 gaskiya.
To, kawai sai kuma ka ji kana so bar ma kawai ka faɗa harkar fim ɗin gadan-gadan.
Eh.
A wane lokaci ne wannan ra'ayin ya shiga zuciyarka, kuma da ya shiga me kai?
Gaskiya dai a lokacin ni kawai ra'ayina shine ba wai a'a in shigo a jarumi ba. Kawai ni dai na san cewa in yi participating a cikin fim it's not easy, ba abu ba ne mai ƙaramin wahala gaskiya. Saboda lokacin mu dai mu a kira mu mu zo mu yi rawan ma shi muke so, ba ma wai a saka mu mu fito a matsayin jarumai ba. To a haka a haka ana tafiya ana tafiya muna zuwa mu yi rawar muna sanin mutane, sai na zo haɗu da Adam A. Zango. Shi kuma lokacin ya zama jarumi, sai yake gaya min cewa ya kamata in daina harkar rawa in dawo Kannywood. Na dawo Kannywood kawai in fim ya samu in yi, in fim bai samu ba dai a haka a hankali a hankali zan san mutane. Wato dai Adam A. Zango gaskiya shine silan shigowa na Kannywood da zumma cewar na zo a matsayin shi mai gidana ne, kuma ina zama a studio shi lokacin ya buɗe wani studio wato Crown Studio a lokacin ban manta ba. Na zo.
Wane fim ne ka fara yi?
Eh, fim ɗin da na fara yi a matsayina na jarumi wani fim ne na Abbas Sadiq inda na fito da ni da Zainab Idris. Dan na manta sunan fim ɗin saboda fim ɗin ya kwana biyu. Gaskiya amma Abbas Sadiq shi ya fara saka ni fim a matsayin jarumi.
To yanzu gashi mun biyo ka har location, wane shiri kuke gabatarwa?
Eh, yanzu muna shirin Labari Na ne, wato fim ɗin nan Labari Na, wato irin fim mai dogon zango kamar a ce series. Muna nan a season 5 yanzu haka insha Allah muna shooting ɗin shi yanzu haka a cikin garin Kaduna, a nan muke aikin shi.
Presdo. Presdo a fim ɗin Labari Na kowa ya san cewa mutum ne arrogant mai tada zaune tsaye. To shin yaya Feroz Khan yake? Da za mu iya cewa haka kake a zahiri ko kuma kawai dai character ce ta ka hauta da kyau?
A'a, kawai wanda ka gani a fim yana wani ɓangare, kawai dai character ce aka ɗaura shi kuma aka ga kamar ya dace da character kuma maybe yana yin abin da ake buƙata. So character ce dai kawai aka hauta wani can daban mai suna Presdo. Ne amma ba haka asalin nake a zahiri ba gaskiya.
A zahiri baka da wannan izza, girman kai da tada hankali.
Gaskiya ni a zahiri, fi sabilillahi, bani da wata izza, babu wani girman kai, babu wani tashin hankali. Asali kawai ni mutum bai san ni ba ne, bai taba mu'amala da ni ba, sai ga kamar ko akwai girman kan ko kuma akwai izzar ko kuma akwai tashin hankali. Amma daga lokacin da aka yi mu'amala sau ɗaya za a gane cewa ashe ba Allah nan ba haka yake ba. Wancan character ne aka ara, waɗansu ɗabi'u ne na wani aka ara aka yafa. Eh, kuma da an fito daga cikin fim ɗin, sai a cire wannan hijabin da aka ɗaura na wancan a ajiye shi a gefe, sai a ɗauko asalin character na rayuwarka da kake yi, wanda dama baka isa ka daina ta ba. A haka Allah ya halicce ka. So kuma asali ma shi ita izza da girman kai ba ta da wani amfani, ba ta da wani fa'ida gaskiya.
Ok, to a baya ka taɓa taka rawa makamanciyar wannan a fina-finan da kake fitowa, makamanciyar irin wannan role ɗin da kake takawa a Labari?
Eh, gaskiya na taka makaman, na taka irin wannan role na villain role, wato role na mugunta ko na rashin kyautawa, na yi su da yawa. Don amma wannan shine dai na biyu da na yi wanda na san cewar yes, eh, yana min daɗi kuma ina yin sai ina jin daɗi. Akwai fim da muka yi sunan shi Basaja Gidan Yari, na fita a Sardauna, na ji daɗin wannan character sosai. So sai kuma wannan.
So Isa Feroz Khan, shin yaya za ka danganta kafin lokacin da ka yi shirin Labarina da kuma lokacin da ka yi, yaya za ka kwatanta mana bambancin yadda kake ganin ƙarfinka?
Gaskiya dai ni har ga Allah wannan fina-finan da na yi baya, alhamdulillah, sun tallafa sosai, amma wannan fim ɗin gaskiya ya bani mamaki saboda inda ban taɓa tunani ba, inda ban taɓa tunani ba gaskiya na je ba laifi. Kuma alhamdulillah babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Kuma har kullum ita rayuwar duniya, duk abin da kake so kaga ka zama wani, to sai ka yi haƙuri. Eh, a kullum ka fara sa haƙuri akan gaba tukunna, saboda sai ka yi haƙuri da duk wani abu da ya zo maka. In dai kana so ka zama wani ko ka samu wani abu da kake nema, sai ka yi haƙuri, sai ka jure. Eh, so juriyarka da haƙurinka shine zai baka abin da kake buƙata zuwa gaba. Amma mu dai gaskiya ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya gaskiya.
Menene fi baka wahala a lokacin ɗaukar shirin Labarina?
Abin da yake bani labari, yake bani wahala, to shi dai Labarina fim ne mai yawan maganganu, akwai rubutu, akwai maganganu da yawa a kan shi. To wannan lokacin da muke shooting shi, maganganun sun fi bani wahala saboda ko da ɗan gode ya kamanta sai an sake dawowa baya, ko da ɗan gode ya kamanta in za kuma a je da tun daga safe har dare ba a yi shi ba, dole sai an yi shi. Shine kaɗai ya fi bani wahala a wannan lokacin. Amma komai da ka sani da ɓangaren Labarina babu wani abu mai wahala in banda dai kawai dialogues, wato maganganun cikin fim ɗin, kuma ba a so a sauka daga kan maganar da ake. Shi ne kawai.
Ok. Wane scene ka fito tun daga na ɗaya har zuwa na biyar ɗin nan wanda ya tsaya ma a rai, wanda ka kasa mantawa da shi, yake burge ka?
Ai ka san matsalar abu nan ɗin shi ɓangaren scene, ɓangaren a scene ɗin a fim a Labarina, ɓangaren Presido, duk scene ɗin da Presido zai fito za ka same shi, za ka yi tunanin cewa kamar daga wannan scene ɗin ba za a sake wani mai kyau kamar shi ba. Sai kuma kaga wanda za a fito gaba ya fi wanda aka yi baya kyau. Wallahi so kowane scene ɗin an fito ma za ka kowane yana zaman kanshi ne, kowane za ka ga ya burge ka kuma za ka ji daɗin yin shi. So ba zai yiwu a ce ga scene, ga specific ɓangaren scene ɗin da ka fi so ko kuma ɓangaren fitowar da ka fi so wadda ta fito irin ta fi burge ka, kowace burge ka za ta yi.
Ok, to bayan karakter ka, akwai wata character kuma da take burge ka ta wani a cikin shirin Labari?
Eh, akwai karakter mutum biyu da suke burge ni a cikin Labarina, wato karakter Baba Dan Audu da kuma karakter Baba Rabiu, wato sarkin gida kenan, wanda muka haɗu da shi a gidan yari. Sai wannan karakter mutum biyu tana burge ni, sai kuma waɗanda nake tare da su, wato akwai Dadi Hikima, akwai Madagwal. Shi Madagwal dai shi karakter shi tana burge ni kuma tana bani dariya. Gaskiya ne.
Ok. To ganin dai cewa Labarina duka dai gwagwarmaya ka riƙa yi akan soyayya, duka tashin hankalin akan soyayya kake yin sa. A zahiri shin kana da budurwa?
A zahiri gaskiya budurwa permanent gaskiya bani da ita, amma dai ina sa ran zan yi aure kwanan nan insha Allah, don bana jin aure na ma zai daɗe, zai wuce wata 2 ko 3.
Baka da budurwa permanent, amma kuma kana yi wa masu kallon ka albishir ɗin
zan yi aure. Eh. Za ka ji abun ya ɗaure maka kai ba?
Eh.
Eh, ni na san ni zai na kusa yin aure.
To auren A gida za a ma aure kawai?
Ƙwarai kuwa, ai dai wanda dama za a yi masa aure a gida yake masa aure ai.
Abin nufi zaɓe za a ma a gida tunda baka da budurwa.
A'a, ni na san inda zan je in zaɓo ta. Insha Allah.
Na gane. Akwai wata budurwa a shafin TikTok wanda in dai kana hawa shafin TikTok za ka riƙa kallon bidiyonta. Kullum magana take akan ita tana son ka kuma tana son ta aure ka.
Allah sarki.
Tana shan suka a wurin mutane.
Ne za ta sha suka.
Wasu suna cewa me zaki da shi, ɗan daba, kaza kaza, kuma tana fitowa ta kare ita fa sai kai ɗin.
Allah sarki.
Ka taɓa karo da wannan bidiyon?
Gaskiya so da lokuta mutane sukan tuyan ganin yadda suke haɗuwa da irin wannan bidiyo ɗin akan TikTok ko a irin social media haka. Sai in dai wanda ya ci karo da shi, in dai ya san ni ko yana yin WhatsApp da ni, so insha Allah zai yanko wannan bidiyon ya turo mun. Na ga irin waɗannan bidiyon sun da yawa, akalla ba ƙasar ba, waɗanda ni na gani da idon na za su kai kamar 10 sha wani abu, kuma mutane daban-daban daban-daban daban. So kaga kuma yawanci din na mata ne dama. So ban san wace ce daga ciki ba. Na san dai tabbas dole duk wadda ta zo ta ɗaura hoto na ta yi haɗa da hotonta ta faɗi magana ma irin kalami na aure ko na soyayya, dole dama akwai challenge a ciki. Dole za ta samu ƙalubale, waɗansu za su zage ta, waɗansu za su ce mata bata da aikin yi, waɗansu kuma za su yi mata addu'a fatan alkhairi. So ina haɗuwa da waɗannan abubuwan da yawa gaskiya, amma har yanzu ban taɓa haɗuwa da wata irin a zahiri ba. Wai in ganta ta gani haka in gane cewa ita ce wadda na gani hotonmu da ita a waje kaza ko a cikin a TikTok. Gaskiya ban taɓa haɗuwa da su.
Ganin cewa a social media ma mata suna nuna irin wannan soyayya a gare ka, kenan a zahiri ma za mu iya cewa 'yan mata na damun ka sosai.
To ai ka san ba za a ce mutum yana a mutane suna damun mutum ba. So mutane dai su shi masoyi ba shi da kaɗan. Komai ƙanƙantar masoyi kada ka rena shi. Ko ya ne ka san dai yes, shi ma ya san cewa bai zama lallai a ce soyayya ta kammala ta haɗu ba. Amma me za ka saurari mutum ka ji da me ya zo? In shawara ce ka ba shi shawara, idan kuma magana so ya zo maka sai ka fito fili ka gaya masa gaskiya tsakani da Allah fa kai gashi gashi gashi, maybe kana da wanda kake so, maybe ko kuma ka kusa aure, maybe ko kuma a'a baka da interest na yin soyayya a wannan lokacin. Shine ni abin da na ɗauka gaskiya.
Wannan tambayar mutane ne suka turo mana ita a lokacin da muka ce za mu yi fira da kai.
Allah sarki.
Suka ce wai me ya saka kullum suke ganin ka da ƙananan kaya?
Gaskiya ni asali mutum ne ma'aboci da na taso tun ina yaro na sa manyan kaya sosai da yawa, da yawa, da yawa. So asali mahaifina ba mutum ne da yake saya mana ƙananan kaya ba. So kaga duk abin da mutum ya zo ya rasa tun yana yaro, zai tunanin cewar ai tun da yanzu ya girma zai iya cire kuɗi da kansa ya saya. Za ka ga abubuwan da ya rasa yana yaro su yake ɗaukowa, yake ɗan mixing, yake ɗan saka. Amma ina sa manyan kaya sosai. Dan a kayana manyan kaya sun fi ƙananan kaya yawa gaskiya. Kawai dai most of yawancin waɗanda za su gani ɗin ne ba sa gani na ne da lokacin da na sa manyan kaya gaskiya. Amma tabbas ina sa manyan kaya sosai kuma ina da su. Eh.
A rayuwa me ke saurin faranta maka rai wanda idan ya same ka ko kuma idan aka yi maka shi?
Allah sarki. Kawai ni abin da yake saurin faranta min rai shine in zauna da kowa lafiya. Duk wanda ka da shi zaka ji ya ce ba shi da wani matsala da kai, ba shi da, ban mu taɓa samun matsala da wani, ban da matsala da shi. Kuma an haɗu za a gaisa, za a zauna lafiya, za a hira kuma za a rabu lafiya. Babu abin da ya fi wannan ka zauna da kowa lafiya, ya fi komai farin daɗi. Ka farka da safe ka tuna baka da nauyin kowa a kanka. Wannan abin yana min daɗi sosai gaskiya.
Me ke saurin baƙanta maka rai idan aka maka shi ko kuma idan ya same ka?
Abin da bana so ƙazafi, a je kuma a ce na yi faɗa abu bayan kuma ban san da shi ba, ko kuma a ce na yi abu wanda ban san da shi. Duk duniya wannan abu yana baƙanta mani kuma yana ci min zuciya. Wanda ni kuma mutum ne da ban fiye saurin buɗe baki in ce an yi min kaza, an yi min kaza. Ina ƙoƙarin in danne a zuciyata bayan na san cewa wanda da na bar gurin insha Allah zan cire abin a raina, zan yi kamar ba ba yi ba. Wanda kuma in ni na ɓata maka rai ko kuma na ji maka ko na gaya maka abu mara daɗi, da kaina zan dawo in zo in baka haƙuri. Ka sai abin da dai ƙazafi ne shi ya fi min ya ɓata min rai a rayuwata gaba ki ɗaya gaskiya.
To kusan daga ƙarshe kana da wani abu da kake so ka faɗa wanda wataƙila ban tambaye ka shi ba?
To ni bani da wani abin da zan faɗa illa nasiha da zan yi wa mutane. Imu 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 zan mana nasiha. A rayuwa ta duniya duk abin da kake so ka zama shine in wataƙila ɓangaren kasuwanci ne, wataƙila harkar ɗaukaka ce ko kuma neman wani matsayi ne, kawai shine abin yi shine ka zo ka tunkari Allah kai tsaye.
Ka tunkari Allah kai tsaye, ka riƙa roƙon Allah. Allah shi kaɗai ne zai maka abin da wani bai isa maka ba. Babu wani ɗan wani bil adama da isa maka abin da Allah bai maka ba. Kuma duk abin da kake nema, ka nema gurin Allah. Allah kaɗai shine madogara, shine kaɗai zai taimake ka, shine kaɗai zai taimaka maka. Ka yadda cewa shine zama in har kai da kai tawassali da shi da Muhammadu Rasulullahi, in Allah da zaka yi achievement, kuma zaka je duk inda baka taɓa tunani ba. Amma fa sai ka yi haƙuri. A yi haƙuri. Wannan haƙurin da za ka yi shine hanyar samun ci gabanka. Duk abin da ka roƙa Allah, an daina alkai ne, Allah zai cika maka shi. Amma sai dai maybe sai dai jinkiri. Shine kawai rayuwa. Shine da zan ba mu shawara, mu ci gaba da haƙuri da rayuwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya ba mu zaman lafiya da lafiya.
To amin amin, mun gode sosai.
Na gode ni ma sosai, Allah ya saka da alkhairi.